11 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hafiz, alkaliman waɗanda suka mutu a babban birnin Morocco Marrakesh sakamakon mummunar girgizar ƙasar da ta auku a daren ranar Juma'a da kuma wani hucin girgizar ƙasa a jiya Lahadi ya zarta 2,100. Wasu ɗaruruwan mayaka sun kai wa dakarun gwamnatin Somalia hari a babban birnin Aurale wanda ke gabar kogin Shabelle da sanyin safiyar jiya Lahadi. Sannan Isra'ila ta sha alwashin ɗaukan mataki akan Iraniyawa da suke ƙoƙarin kai wa 'yan ƙasarta da Yahudawa hare-hare a sassan duniya.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa wani hatsarin kwale-kwale a jihar Adamawa ya yi sanadin rasa rayuka da dama.
Daga ciki sun riga mu gidan gaskiya. A wayewar gari yau kuma an sake samun wasu gangan jikin mamata mutum bakwai da aka ceto daga cikin wani ruwan.
Bayan nan za a ji cewa a yau gwamnati da al'umma Amurka ke alhinin cika shekaru 22 da harin da 'yan ta'adda suka kawo Amurka da ake kira da 9/11. To kowane darasi ne Amurka ta ɗauka?
Tsaro ya haɓaka sosai sosai bayan shekara 22, ya farkar da gwamnati daga bacci, ya sauya tarihi na tsarin tafiyar da tsaro.
Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafa da shirin Ciki da Gaskiya da Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya tukunna.
Ga cikakkun labaran duniya. Jiya Lahadi wani hucin girgizar ƙasa mai ƙarfin ɗigo 3.9 a ma'auni ya shammanci 'yan Morocco a yayin da masu aikin ceto suke ci gaba da neman waɗanda ke raye a ƙarƙashin baraguzai a ƙauyuka bayan mummunar girgizar ƙasar da ta auku da daren ranar Juma'a wadda ta yi sanadin mutuwar sama da mutum 100,000. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.8 a ma'auni, wadda ta ita ce mafi tsanani a ƙasar tsawon ƙarni guda, ta shafi akalla mutum 300,000. Aikin ceto na tafiyar hawainiya, sannan wasu 'yan ƙasar ta kafafen sadarwa sun koka cewa gwamnati ta ki amincewa da shigowar ƙarin masu aikin ceto cikin ƙasar. Anwar Fraze, wanda ya kafa ƙungiyar masu aikin ceto na Rescuers Without Borders, ya ce, "Mun sani cewa akwai buƙatar a yi tono a inda gidaje suka rushe domin a ceto mutane cikin gaggawa." Tawagarsa ta masu ayyukan ceto ta makale a Paris inda take jiran samun izinin shigowa Morocco. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar da ta kafar watsa labarai ta CNN cewa Amurka ba ta ɓata lokaci ba wajen yi wa Morocco tayin taimako. "A shirye muke muruga," a cewarsa. A wani labari kuma, a jiya Lahadi, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yaba da yadda aka yi muwafaka wajen babban taron ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya wajen kira da a riƙa mutunta ɗiyaucin yankunan ƙasashe. Shelar bayan taron ya yi alawadai da mamayar yankin wata ƙasa da ƙarfi. To sai dai kuma shelar ta kasa yin tur da Rasha saboda yaƙin da ta kaddamar kan Ukraine. A watan Fabrairun 2022 ne Rasha ta fara mamaya a Ukraine wacce take maƙwabtaka da ita. Cikin wata hira a wani shirin CNN da ake kira State of the Union, Blinken ya shaida cewa wannan furucin da ƙasashen na G20 suka yi babu shakka sako ne mai ƙarfi akan 'yancin Ukraine akan iyakokinta da kuma ɗiyaucinta. Duk da rage kakkausan kalamai kan takalar da Rasha ke yi idan aka kwatanta da kalaman G20 na bara. Blinken ya gaya wa CNN cewa an samu cimma matsaya ɗaya tsakanin mahalarta taron na ganin cewa ba kawai an kawo ƙarshen yaƙin ba, amma an yi wato an samu daidaito a tsakaninsu mai ɗorewa. Jami'ai sun ce wasu ɗaruruwan mayaka sun kai hari wa dakarun gwamnati a babban birnin Awdheegle wanda ke gabar kogin Shabelle da sanyin safiyar jiya Lahadi. Harin ya yi sanadin bata wato bata kashi Harin ya yi sanadin bata ta kashi tsakanin mayaƙan Alshabab da dakarun gwamnati waɗanda suke iko da garin tun daga watan Agustan shekarar 2019 bayan da suka kori mayaƙan. Garin na Awdheegle guri ne mai tasiri inda dakarun gwamnati suke kare wata gada mai mahimmanci wadda jami'ai suke cewa tana da mahimmanci wajen Wato wajen kare ayyukan masu shigo da motocin ɗaukar bama-bamai na 'yan Al-Shabab ta barauniyar hanya zuwa cikin birnin ƙasar Mogadishu. To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Gwamnatin jihar Adamawa ta yi ƙarin bayani kan ibtila'in hatsarin kwale-kwale biyu a kogin Juwa na yankin Rugange da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, wanda ya sanadin rasa rayukan mutane da dama. Daga Adamawa ga rahoton da wakilin Salisu Lado Garba ya aiko mana.
Al'amarin dai ya faru ne a kogin Juwa da ke yankin Rugange, ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawan, inda wasu jiragen ruwa masu kirar kwale-kwale guda biyu suka nutse da mutane akalla 30, wadda a halin yanzu aka tsinto gawawwaki tara. Daya daga cikin wadda lamarin ya ritsa da ita kuma ta sha da kyar a wannan hatsarin, mai suna Joy Ibrahim, wadda ta yi mana karin haske a yadda ma lamarin ya faru.
Mun tafi Rugange siyan masara, ba mu samu ba. Muna dawowa irin 11 mun shiga jirgi, kamin mu ankara hadiri ya haɗu from Norway. Mun kai kusan 20 da wani abu a cikin jirgin kan. Mun iso tsakiyar ruwa, iska ya tashi, muka ce ba mu iya ruwa ba, ya za mu yi mu sauka? Kuma inda muke nan tsakiya ne, ya za mu yi mu sauka? Before ya yi sawa da ƙarfi ya sake ce ku sauka, kwale-kwale ya kife da mu. Ubangijin Allah ya yi aikin sa, kusa a jikin jirgi ne ya riƙe rigana, domin na sha ruwa, ƙarfi na ya ƙare. Dama ni ne na riƙe jirgin, ƙarfi na ya ƙare har jirgi ya kubuce a
Ɗaya daga cikin matuƙa jirgin da lamarin ya faru da jirgin su kuma shi ma ya sha da ƙyar sakamakon afkuwar lamarin, mai suna Dennis Christopher, wadda ya ce al'amarin ya yi musu bazata, amma sun sha da ƙyar sakamakon afkuwar wannan lamarin.
Muna cikin kwale-kwale ne, muna kan tsallakowa kenan, sai ga hadari. To, kwale-kwale guda biyu, ɗaya nawa, ɗaya kuma na Benedict. To, mu mun nuse, amma muna gaba, su kuma suna baya. Don mu a kwale-kwalen da ni na tuka mutum biyar ne ciki, duka kuma mun haye. Nan da ƙyar muka tsira mu ma.
A nasu ɓangaren, hukumar ba da agajin gaggawa na jihar Adamawan, ta bakin sakataren hukumar na dindindin, Dr. Muhammad Suleiman Abdullahi, wanda ya mana ƙarin bayani sakamakon aukuwar lamarin, kuma ya ce an koyi nasarar samo gawawwaki akalla tara, kuma yanzu haka ana ta ƙoƙari domin zakulo sauran.
A jiya an ceto mutum tara, biyu daga ciki sun riga mu gidan gaskiya. A wayewar gari yau kuma an sake samun wasu gangan jikin mamata mutum bakwai da aka ceto daga cikin wannan ruwan. Jimillar wayanda suka riga mu gidan gaskiya, maza biyu, mata guda bakwai.
Jim kaɗan bayan faruwar lamarin a jihar Adamawa ya sanya gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri ya aike da mataimakiyarsa Farfesa Kaleta Farauta, haɗe ma da yi wa iyalan mamatan ta'aziyya, har ma ta ƙara da cewa.
Lokaci kuma ya yi na ɗayan yar uwarmu, ba yadda muka yi, domin duk abin da Allah ya yi sai mu karɓa da godiya. Allah ya baki ƙarfin jiki, Allah ya tsare ki daga irin wannan abubuwan a gaba, wanda kuma ya kira su Allah ya sa sun huta. Gwamna ya aiko a yi muku gaisuwa domin baya gari, da yana gari ya ce zai zo da kanshi, amma yau ya yi tafiya da safe, shi yasa ya ce zo da kaina mu gaishe ku, yi muku ta'aziya. Ubangiji ya karɓi bakuncin su, mu kuma Ubangiji ya shirye mu.
Wannan al'amarin dai ya faru ne a kogin Juwa da ke yankin Rugange a karamar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawan, lamarin da ya sanadiyar rai akalla tara da kuma jikkata wasu da dama. Har yanzu dai masu haƙar gawawwakin suna ta ƙoƙari domin ganin sun zakulo waɗanda al'amarin ya ritsa da su. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Salisu Lado da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga Aisha ta dawo da labaran duniya kashi na biyu.
A jiya Lahadi, wani harin jirgi mara matuki da aka kai a wata kasuwa a Khartoum, babban birnin Sudan, ya kashe aƙalla mutum 43 a cewar 'yan fafutuka da wata ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya. A daidai sa'ad da sojoji da wata ƙungiyar 'yan sa kai mai ƙarfi da ke gaba da su ke fafatawa da ta neman iko da ƙasar. Sannan wasu sama da 55 sun jikkata a unguwar Mai a cikin birnin na Khartoum, inda aka jibge mayaƙan RSF da dama masu fafatawa da sojojin, inda ƙungiyar likitocin ƙasar ta Sudan cikin wata a cewar likitocin, wato ƙungiyar likitocin ƙasar ta Sudan cikin wata sanarwa. An garzaya da waɗanda abin ya ritsa da su zuwa asibitin koyarwa na Bashar domin kula da lafiyarsu. Kwamitocin 'yan turjiya, wadda wata ƙungiya ce mai taimakawa wajen shirya Shirya yadda za a ba da agajin jin kai. Ta kafa wani faifayin bidiyo a kafar sadarwa wanda ke nuna gawarwaki nan naɗe cikin likafani a harabar wani asibiti. A ƙarshe, shugaban hukumar leƙen asirin Isra'ila na Mossad ya ce Isra'ila tana shirye ta kai hari tsakiyar birnin Tehran domin gano 'yan Iran ɗin da suke yunkurin kaiwa 'yan Isra'ila da Yahudawa hare-hare a faɗin duniya. Da yake magana a wurin wani taro na tsaro a jiya Lahadi, David Barnea ya ce Isra'ila da ƙawayenta sun kare aukuwar hare-hare 27 a shekarar da ta gabata a Turai, Afirka, kudu maso gabashin Asiya da kudancin Amurka. Ga Isra'ila, Iran ita ce babbar abokiyar gabarta, wanda hakan ke da alaka da goyon bayan da Iran take baiwa ƙungiyoyin 'yan tada kayar baya a kan iyakokin Isra'ila. Barnea ya ce a baya Isra'ila ta gano waɗanda suka kai mata hari, kana a shirye take ta ɗau mataki na gaba. Kuma a can tsakiyar Iran ne za a ga sakamako, a tsakiyar birnin Tehran, a cewarsa.
A gaida Aisha Ma'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai nan Amurka. Yayin da gwamnati da al'umma Amurka ke shirin gudanar da hidimar alhinin zagayowar ranar da aka kai wa Amurka harin ta'addanci ta ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001, wanda ke cika shekaru 22 a yau, wanda ya sanadin mutuwar kusan mutane 3,000. Abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri, wanda a halin yanzu yake birnin New York inda wannan harin ya fi muni, ya tattauna mana da Malam Ibrahim Ahmad, tsohon ɗan sanda a New York, a wannan rahoton da ya aiko mana.
Malam Ibrahim Ahmed tsohon ɗan sanda ne a birnin New York wanda ke cikin kayan sarki a wancan lokacin. Ya ce min wannan labarin ya zo masa ne yayin da yake wani jarrabawa a wata jami'a ƙarƙashin ma'aikatar 'yan sandan birnin New York. Ya kuma min ƙarin haske akan halin da New York ta shiga a wannan ranar.
To gaskiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sama gaba ɗaya, sararin samaniyan garin ƙura ya baɗe da hayaƙi, wanda duk wanda ya san yanda cikin wannan garin yake da ɗimbin jama'a da suke shiga da fice, a ce irin wannan abin ya faru, to ka san kamar misalin dai yadda za ka ji ana cewa wani abu na tashin alkiyama, irin wannan tashin hankalin da baka zata ba, baka taɓa kawo a kanka ba, to wallahi sai tuna maka da wannan tashin alkiyaman. Kuma kafin ka ankara gari ya ɗimoce, hanyoyin jirage aka tattoshe su, aka ba mu kayan aiki, aka kawo mana tsari wanda za mu kasance muna bibiyan ƙarƙashin jirgin ƙasa, domin duk abin da aka gani a wannan lokacin ya kamata a tsayar da shi. Ko me aka gani ka riƙe, in za ka shiga jirgi ne, in za ka fita ne, kai aka toshe duk hanyar watan da kafa wanda yake zai kai mutum ko ya fitar da shi zuwa cikin gari. Babu wata hanya, ba wani dalili, aka tsayar da komai cak, hankalin gari a tashe.
To Malam Ibrahim, shi da gaske ne aka ce tsarin aikin ku na 'yan sanda a lokacin ya sauya?
An kirawo mu, aka jera mu, aka karanto mana sabon tsari na tsaro wanda yake ya zo daga wajen police commissioner. Aka karantar da mu ya tsawon lokaci mu fahimci ma yanzu watan kiɗa ya canza, rawa ma zai canza, alƙiblar watan da tsaron ƙasar take fuskanta watan zai ɗauki mataki na musamman. To kamar yadda na faɗa ɗazu, watan tun daga kowane police station, watan irin watan garkuwa da aka yi wa wuraren ƙarafa aka tattare, kai ka san wani abu yana faruwa a garin nan.
Amurka dai ta zargi ƙungiyar Alka'ida a ƙarƙashin jagorancin Osama bin Laden ce ta kai wannan harin, lamarin da ya kai Amurka da ƙawayenta na NATO farautar bin Laden da 'yan ƙungiyarsa. To ko shin akwai wani darasi da gwamnatin Amurka ta ɗauka musamman a fannin tsaro domin daƙile sake faruwar irin haka? Tambaya kenan da na wa Malam Ibrahim Ahmad.
Gaskiya tsaro kan ya haɓaka. Tsaro ya haɓaka sosai sosai bayan shekara 22 ta hanya daban-daban, ta fanni daban-daban. Ya farkar da gwamnati daga bacci fiye da inda baka zato, ya sauya tarihi na tsarin tafiyar da tsaro da wasu kuma al'amura da ya shafi watan Lamari na yardar ko ba wa baƙi dama wajen shigowa ƙasa, wanda kuma Allah ya sa ya kasance yana tafiya ko kuma yakan yi tafiya musamman zuwa ƙasan Turai, ba ma Amerika ba, zai gane maganar da nake faɗa gaskiya ne.
Da misalin ƙarfe 8:30 na wannan safiya ne za a fara bukukuwan wannan rana, har da yin kawaici na girmama mutanen da suka mutu a wannan harin a makabartan soji na Sarasota da ke Florida da ma wasu wurare a Amurka, ciki har da nan New York. Baba Yakubu Makeri, sashen Hausa da Muryar Amurka, daga nan birnin New York.
A gaida Baba Yakubu Makeri.
Sabon shirin zai sauka a jihar Sokoto a rukunin gidajen Kasarawa, inda mazauna unguwar sun kai 1,500 ke kokawa kan wani ɗan kasuwa da ya shiga unguwar ya sayi filaye don kafa kamfanin casar shinkafa. Ɗan kasuwa mai suna Alhaji Sodangi Liman Gumbi ya fara kai na'urori da ƙarafa don kafa wannan masana'anta da mazauna unguwar suka ce sam ba za su lamunci hakan ba. Kasancewar unguwar ta gina gidajen zaman jama'a ce ba ta kamfanoni ba. Jagoran masu korafin, Alhaji Abdulrahman Jafar, ya ce suna fargabar kamfanin zai iya haddasa gurɓacewar muhalli da kuma ɓata tarbiyyar yara.
Sunana Malam Abdulrahman Ja'afaru, mazauni na Kasarawa Layout. To, abin da tafi da mu shine wani ne wanda ya zo yana mana kamfanin shinkafa a cikin gidajenmu. Shine muka ce za mu zo mu kawo korafi don duniya ta ji abin da ake ciki, saboda wurin da muke layout ne wanda gwamnati ta yi a residential ne, kuma akwai shaidu na cewa ba a da hurumin a zo a yi kamfani wurin. To, mun same shi, mun mushi magana, amma dai ya ƙi bari, ya ci gaba da aikin shi na wannan kamfani, wanda yake kamfanin nan dai na shinkafa ne. Akwai injin muka da za a kawo, sannan akwai sun ce nan za su riƙa dafa ta, wanda yake ko hayaki da kuma sauran abubuwa da za su riƙa dafa shinkafa yana iya zama ya dame mu. To, mun yi magana da shi, bai bari ba. To, muka tashi muka rubuta ma a Ministry for Environment, wanda yake sun yi magana ya tsaya. An ba shi takarda wajen su biyu ya tsaya, bai da ya tsaya ba, yana nan ya ci gaba da aiki. Yanzu haka da muka fito sun hau sama, wanda yake hawansu da suka yi duk gidajenmu wanda a makwabta da wurin nan suna ganin sirrin gidajenmu, kuma bai ɗauki izini ba, kuma bai ba mu haƙuri ba, bai nuna mana ya nadama da wannan abu da yake yi ba. To, amma dai a ƙarshe su a Ministry of Environment sun mana alƙawari cewa za su kai shi kotu zuwa gobe ko jibi.
Shi ma ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa, Alhaji Rabi Muhammad Ishaq, ya jaddada buƙatar mazauna unguwar na ganin ba a kafa musu kamfani ba a jikin gidajensu.
Sunana Rabi'u Muhammad Ishaq, ni ma mazauni ne na ƙasar Layout, domin na nan zaune wuri guda. To, kamar da ya bayani, a haka abin yake. Mazauninmu wuri ne da gwamnati jiha ta keɓe a matsayin wuri da za a gina gidaje na zama, abin da a turanci ake kira residential layout. To, kwatsam sai ga gaban Allah ya taho ya sai hilaye wajen guda uku, ya haɗe su bayan gidajenmu, bayan tagogin gidajenmu, ya ce zai assasa a ma'aikata ta gyaran shinkafa. To, wannan shine korafinmu. Korafi na ɗai, wannan wuri gwamnati ta keɓe shi ne saboda gina muhalli na zama. A dokance, a cikin doka haka yake. Saboda haka babu hurumi ga kowa na ya zo ya assasa wani abu wanda ya saba ma hakan. Abu na biyu, rice mill, kamar da kowa ya sani, masana'anta ce babba. Muna jin tsoron abubuwa marasa daɗi da za su faru gare mu, musamman ta gefen abin nan lafiya namu. Akwai abubuwa da muke tunanin za su faru na gurɓatar yanayi, misali abin da ake kira air pollution. Akwai matsaloli na damuwa na injinmuka da za a riƙa amfani da sunan masu nauyi. Akwai matsala na tarbiyya na 'ya'yanmu. Lokacin da aka zo aka kafa masana'anta a cikin shiya ko anguwa da yake mazauni ne na al'umma, za ka ga mutane, baƙin mutane suna shigowa, mutane daban-daban. Wasu za a ɗauke su aiki, baka san irin halayensu ba. Za a ɗauki na ƙwarai, za a ɗauki mutanen banza. Mutane waɗanda za su zo sayan abin da ake sarrafa su ma haka, akwai na ƙwarai cikinsu, akwai miyagu. Yanzu shigowan bakin mutane da za a yi ta za su yi ta kwararowa cikin anguwarmu, akwai matsala na tarbiyya. Muna jin tsoron hakan zai shafi tarbiyya na 'ya'yanmu.
Da muke reno. To, waɗanga matsaloli su sun ka sa mun ka zaburo, mun ka tuntuɓe shi, muka nuna masa illar abin da yake son ya yi. Na ɗaya, bai da hurumi a doka na ya zo ya asasa masana'anta a wuri inda an ka keɓe saboda gina gidaje na muhalli na zaman mutane. A muka nuna masa haka, mu ba mu yadda ba a matsayin mu na al'umma, ba mu yadda da a zo a yi mana wannan ba. To, sai muka ga alamar bai da niyyar ya saurara. Daga nan mun ka tashi, mun ka je mun ka fuskanci hukuma, mun ka kai kokenmu. An ba shi umarni na ya tsayar da aiki har so uku, bai tsayar da aiki ba, yana ne yana yi.